بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya cikin rahamarsa da yardarsa da rahamarsa da amincewarsa Ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, a masallacin Kado Fish Market, ba don komai ba sai don gabatar da muhadara a wannan lokaci na magariba zuwa isha'i tare da 'yan uwa ƙarƙashin jagorancin babban malamina kuma abokina, Alaramma Abdulmumin. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Yau muna Litinin ne, 3 ga watan Almuharram na shekara ta 1444 da hijira annabin mu, annabin tsira, annabin rahama, Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau shekara 1444. Allah ka ƙara tsira da aminci zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi daidai da, ina jin, 1 ko ga watan 7 ko 8, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, shekara 2022. Wannan zama namu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zama sanadiyar shigan mu gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya ƙaddara mana alkhairi cikin abin da za mu faɗa da kuma abin da za mu yi aiki da shi bayan mun gama faɗa. Kuma muna roƙon Allah ya azurta mu da yi don Allah. Mu da za mu faɗa, mu faɗa don Allah. Waɗanda za su saurare mu su yi abin da za mu faɗa, su aiki da abin da za mu faɗa don Allah, don mu gudu tare mu tsira tare. Babu shakka in ba ikhlasi ba, babu abin da zai zaunar da mu a nan gurin. Kasancewar guri ne da akwai manya-manyan malamai, akwai manya-manyan dattijai bayin Allah, waɗanda wasu girme mu a ilimi, wasu haife mu a shekaru, kuma mu tsaya gabansu mu ce wani abu, sai dai in don Allah ake yi, kuma babu wani abu. Don Allah, in ana yi don Allah, ɗan cikinka ma sai ya faɗa maka abin da in ka yi aiki da shi sai ya amfane ka a duniya da kuma lahira. Musamman wannan majalisi da yana baƙuntar manyan maluma daban-daban, a yau kuma ana ta cewa za a ga malami, sai a ga wani yaro matashi wanda kaga ko gemu ma ban da shi. To don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da yi don Allah. Daga cikin albishir da zan ba al'ummar wannan guri, duk gurin da ya zama yana karɓar baƙunta na baƙi na alkhairi na ilimi, to ana sa ran ci gaba zai bunƙasa a wannan gurin. Da yawa idan baƙi na zuwa majalisai na karatu, suna ƙara wa gurin albarka da kuma ci gaba da kuma ƙara wayewa da gogewa. Abin da zan faɗa, za ka samu ƙila malamin da ke gurin ma zai iya faɗan sama da haka, amma idan aka ce wannan baƙuwar fuska ne, sai ka ga mutane sun fi gamsuwa, duk da cewa fa wannan abin da ya faɗan ma malamin da yake tare da su ya sha faɗi, amma yanzu sai ya zo ya faɗa abin da the same thing ne da wanda aka saba gaya musu, sai kuma kaga sun samu nutsuwa. Sai kaga wata rigima da malam ya daɗe yana yi a guri, idan wani ya zo a minti 30 sai ya warware ta. To da haka baƙuntar malamai a guri alkhairi ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan tsari ya ci gaba, Allah ya tabbatar da shi baki ɗaya. A lokaci ya tafi kuma akwai yanayi na uzurruka da yawa. Shi malam na gaya mai uzuri na tun safe na baro gida, akwai gajiya da wasu abubuwa, na shiga wasu jarabawoyi, sai yanzu na fito ajin jarabawa kuma na shigo nan direct. Don haka sai dai a yi haƙuri da abin da ya sawwaƙa. Mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, tun daga Alaramma shi gangaren ne, na san Allah da ba zan samu matsala ba, shi ma malam kuma dama 60 ne plus. To kaga insha Allahu ta'ala babu matsala da yardar Allahu subhanahu wa ta'ala. To a ga waɗanda suke bibiyar mu da duk inda muke magana, kasancewar muna matasa, muna abin da ya shafi karatu da social media, kuma muna yin ƙoƙarin kallon abin da al'umma duniya take ciki mu yi magana a kai. Dubi da kar ya zama na kana gari, ka san wani na yana riƙe waya amma bai ma san me ake yi da ita ba, sai ka ga yana da waya, abu ya faru ma ya ƙare bai sani ba. To wajibi ne musamman matashi, wayar da kake riƙewa ma ka san meye amfaninta a gurinka. Da yawa yau mutane sun yi kuɗi da wannan wayar, business ne ake yi da ita. To don haka hatta da'awar sai zama ta canza, kuma wajibi ne hatta a makarantunmu da majalisanmu mu canza da'awar ta koma haka.
Da'awar ta koma wato ainihin da'awa ce da ake yin ta a midiya baki ɗaya. Shi yasa idan ka buɗe tashar satellite yanzu, sai ka samu kusan coci 300 ko wani abu wanda suna da tashar TV tasu. Ba wai ƙungiyar Kiristoci ba, ba ƙungiyar kan ba, a'a, coci ce da ta yi ƙarfi, ta bunƙasa, ta buɗe gidan TV kawai na cocin. Program ne zaka ga ana sawa 24 hours na wato ainihin sabis da ake gudanarwa a cocin, na safe da na dare da na maraice, every day, ko da yaushe kawai program ne. Cocin ne take da kuɗin da taka buɗe gidan TV nata, a yayin da duk Najeriya babu wani masallaci da yake da gidan TV nashi. Ina maka wannan lissafin cocin fa a Najeriya ne, ba a wata ƙasa ba. A daidai lokacin da mu musulmai babu wani masallaci duk Najeriya da yake da gidan TV nashi da yake yada manufarsa ko da'awarsa ko karantarwarsa, ba mu da shi. Muna dai da tashoshi na wasu ƙungiyoyi na addini na musulunci, amma Kiristoci sun yi ci gaban da coci su kutum da guda suna da nasu gidajen da suke yada tasu manufar. To shi yasa a makarantunmu wajibi mu mayar da tsarin ya zama tsari ne wato ainihin da yake tafiya da duniya baki ɗaya. Haka masallatanmu, haka wato ainihin da dukkan guraren da musulunci yake motsi. Shi yasa yau kake gani idan wani abu ya shafi Kirista ko ya samu Kirista guda ɗaya, sai ka ga yanzu ya karaɗe duniya baki ɗaya, saboda sun fi ku kayan midiya, sun fi ku gidajen jarida, sun fi ku gidajen rediyo, sun fi ku gidajen talabishin da za su yaɗa al'amarinsu yanzu. Ku kuma yanzu idan wani abu ya faru da musulmi, sai ya kwana 100 ma musulmai ba su sani ba. Yanzu mutane ne aka kama a tashar jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna, kwanansu 100 da wani abu, amma saboda ci bayan musulunci da musulmai gabaki ɗaya, akwai waɗanda ba su ma san waɗannan mutanen suna nan ba. Daga cikin wanda bai sani ba ma akwai shugaban ƙasa. Ya ma manta wai akwai wasu mutane da suka rage a hannun ɓarayi. Da gwamnan jihar Kaduna ya taso su kutum da guda ya zo su tattauna akan bidiyo da yake yawo na waɗannan mutanen, ya ce wai har yanzu ma ba a sake su ba, shi bai ma sani ba. Wani na daga cikin abubuwan da suka shafe sakacinmu wajen yaɗa wasu abubuwa a midiya domin duniya da al'umma da shugabannin su riƙa sanin halin da ake ciki. To muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan kamar tsokaci ne na yi. Da haka kamata yi a ce mun tattauna a wasu ɓangarori da suka shafi ire-iren waɗannan abubuwa da ake tattaunawa a yanzu haka. Yanzu yau muna daga cikin muna sabuwar shekara. Shekarar da ta gabata 1443 ta ƙare, mun shigo 1444. Yana da kyau mutane su san mahimmancin shekara ta ƙare kuma wata ta shigo, sannan kuma da mahimmancin da lokaci yake da shi, da kuma yanzu abubuwan da suke tinkarar mu na wato ainihin zaɓe. To amma duka dai ba shi yan uwa suka ce a yi magana a kai ba. Insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan abin da ya shafi a tattaunawa akan abin da ya shafi muhimmancin dukiya da kuma ciyar da ita a wato ainihin yada addini da kuma addini da kuma wato ainihin musulunci baki ɗaya. Yanzu waɗannan abubuwan da naka ambata, idan ba da kuɗi ba ai ba za su yiwu ba, ko za su yiwu? Kaga ba za su yiwu ba. Yanzu waɗannan kayayyakin aikin, kaga ai kuɗi ya haɗa su, kuma ba wani mutum guda ba ne ya ɗau nauyinsu. Kaga ashe harkar idan babu kuɗi da kuma masu yi don Allah, addinin ba zai tafi ba. Shi yasa idan ka ɗau yadda addinan Kiristoci da waɗanda suke a wajen musulunci suke ciyar da dukiya wajen ci gaban addinin, inda gaskiya ne da tuni sun yi fincinkau sun kashe ma musulunci baki ɗaya. Abin da ya zama da musulunci a inda yake shine zaman musulunci shine addini na gaskiya. Don haka ko da kuɗinka ko ba kuɗinka, ko da gudunmawarka ko ba gudunmawarka, addinin sai ya ci gaba. Shi yasa kawai yake a yadda yake yanzu. Allah ya ɗau alƙawari ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Biyu ce alarama.
نعم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
A takbir. Kaga ka gama da su ai gaba ɗaya. To Allah alƙawari ya ɗauka, ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko manzansa bil huda, da shiriya. In ka so shiriyan nan ka ce musulunci, in ka so shiriyan nan ka ce alƙur'ani. An fahimta ko? Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko manzansa da shiriya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Liyuzhirahu ala addini kullihi. Allah ya aiko annabi da addini na gaskiya da kuma shiriya don ya rinjayar da shi, ya ɗaukaka shi akan sauran addinai baki ɗaya. Sai ya ce wakafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama shaida akan cewa Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. A wani gurin sai ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi. Sai ya ce walau karihal mushrikuna. Zai ɗauka wannan addinin ya ɗora shi sama da kowane addini, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun kyamaci haka, ko da mushrikai ba sa son hakan, dama ba sa so. Allah ya ɗau alkawari sai musulunci ya ci gaba. To shi yasa kullum suna ciyar da dukiyarsu wajen su ga sun narkar da musulunci, sun ɗaga addinin kafirci. Aikin da Yahudawa suke yi kenan, aikin da Kiristoci suke yi kenan. Amma saboda zaman musulunci shine dinil haq, shi yasa musulunci ya kawo yau. Yanzu nan za ka iya shigowa masallaci ka fita a sallah biyar a yini baka ba da naira ko sisi ba, kuma ba zai hana a zuba a mai a janareto a kira sallah a yi sallah ba. Kaga kai ma ya isa ka gane cewa ashe ko da naira 10n ka ko ba naira 10n ka za a yi sallah da fanka, za a yi sallah da iska. Da haka ashe ya kamata daga nan ka gane idan ma ka bayar ka yi wa kanka ne, idan ma ka ƙi bayarwa ka yi wa wane ne, shikenan. Amma ba yadda za a yi Kirista ya zo coci ranar Lahadi bai ije wani abu ba. Idan baka yadda ba na Dole ne.
Dole ne.
In baka yadda ba, kai ɗan kasuwa ne, kwastoman ka in yamuri ko in yamura gobe in ta zo, don Allah ka tambaye su, wai mutum zai yiwu shiga coci ba ko naira 10? Dole ne sai sun ije wani abu sannan su shiga. Shi yasa wata rana ina shago ina sai da manja, wata Kirista ta sai manja, na bata canjin naira 100, sai zama naira 100n ta yayyage, sai ta ce don Allah in canza mata, za ta kai coci ne gobe ranar Sunday. Sai na karɓa na canza mata. To darasin da yake ciki, kaga yanzu ita ba wai maganar kaiwa ba ne, naira 100n ta lalace ne, tana ganin ba ta girmama addininta ba, ta ɗau wannan yagaggen kuɗin ta kai coci. Kai kuma akwai wanda ba ka sanin mu 'yan agaji ne, sai ka zo tattara kuɗin ma za ka ga wani already wacce ta yage ba za a karɓa a shago ba ne, sai ya zo ya saka a masallaci. Don Allah haka ne ko ba haka ba ne? Ita kuma wannan already za ta karɓu, amma don ta girmama gurin ibadarta tana ganin a bata mai kyau domin za ta kai gurin ibada, kuma ba ta jin kunya ta faɗa ma musulmi ƙarar cewa coci za ta kai. To nan da za mu sa gate mu ce kowa in zai zo sallar magariba ko isha'i sai ya ije naira 100. To da duk Najeriya sai an ji za a ce wani masallaci na nan a Abuja an sa doka haraji asa an za ka yi sallah. To yana daga cikin matsalar musulmai a yau. Za a haɗu, za a yi sallah, za a haɗu. Shi yasa wani shekarar da ta wuce, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi karatu a Nur.
Sai ya ba da labari, wani ya mai tambaya game da wani fasto da yake bin ƙauye yana raba mata da ƙananan yara naira 5,000 5,000, yana mayar da su addinin Kiristanci. Sai aiwa malam fatawa akai, ya kamata malamai su yi magana. Malam ya ce abin da fasto ya yi daidai, ya yi daidai. Fasto yana da kuɗi, ya ga taya zai taimaki addininsa. Akwai wasu mabukata da a naira 5,000 za ka iya dawo da su addinin. Ya yi amfani da kuɗin shi wajen i canza musu ra'ayi, ya kyauta. Mu yau muna da musulmai da suke da kuɗi wanda suka ninka nashi so 1000, amma ba za su iya yin wannan ba. Yau in kana da miliyan 2, wallahi mu ma za mu je da kai ƙauye yanzu mu samu mutum 100 masu wanda za su musulunta yanzu haka. 2,000, 2,000 ta raba ka da wani yanzu ya shigo, kuma in aka ci gaba da renon shi wallahi sai ya ɗore. Ai talauci bai yi ba jama'a, talauci shi fa da talauci da kafirci malam gidansu guda, wa da ƙani ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai dai ɗaya ne wa ɗaya ƙarami, amma gidansu guda. Shi yasa wanda talauci ya mai ɗaurin dema yana gab da aukawa kafirci. Shi yasa ƙarshen abin da talauci yake wa mutum in ya yawa, ya auka da shi zuwa kafirci. Yanzu ni akwai mutumin da na sani baya sallah saboda wai talauci. Wai shi ya za a yi zo ya sallah bai da kuɗi? Shi inda ana so yi sallah sai dai an ba shi kuɗi. Kaga ai ya kafirta. Allah shi kiyaye. Saboda takaita mana da kuma yanayin lokaci da kuma yanayin rashin nazari, kamar yadda na ambata, zan so in ba mu labari ko wata kissa wanda hadisi ne mashahuri ga dukkan ɗalibin ilimi kuma ɗalibin karatu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi-kashi, kamar yadda haka Allah yake al'amarin shi a duniya. Bai yi mutane suka taru su zama abu ɗaya ba. Allah ya fifita sashi akan sashi, kuma ya yi haka ne don a san juna, don kuma kowanne ɓangare ya amfani sauran ɓangaren da wato ainihin alkhairin ɓangaren. Arama yana da aya ke.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Wani gurin Allah ya ce tilkar rusulu faddalna
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
At-takbir. Allah subhanahu wa ta'ala, aya da arama ya fara kawo mana, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa untha, lalle mun halicce ku, inji Allah, daga namiji da kuma mace. Wannan namijin guda ɗaya shine Annabi Adam, wannan macen ita ce na Hawwa'u. Waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku yanki yanki, ɓangare ɓangare, wa qaba'ila, Allah ya ce kuma muka sanya ku kabilu daban-daban. Me hikimar da Allah ya halicce mu yare daban-daban, ƙasa daban-daban? Sai Allah ya ce li ta'arafu, don kusan juna. Allah sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi karamci, mafi daraja da matsayi a cikin ku shine wanda ya fi ji jin tsoron Allah. Allah ka azurta mu da tsoron Allah. Aya ta biyu sai Allah ce tilkar rusul, waɗannan manzanni na Allah Maɗaukakin sarki, faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya fifita sashi akan sashi.
Matsayinsu ba ɗaya yake da sauran matsayin sauran mutane gama gari ba. Allah ya fifita su, su karan kansu wani a cikinsu ya fi wani daraja. Allah sai ya ba da labarin masu darajar daga ci, sai ce minhum, daga cikin masu wannan falalar akan saura, man kallama Allah, akwai wanda ya yi magana da Allah magana, wa kallama Allah Musa taklima. Kaga man da yi magana da Allah ai daraja ce. Kaga wannan matsayin ba kowa ya samu ba. To abin da yake mafi mahimmanci na kawo waɗannan ayoyi don mu fahimta cewa wato a rayuwa akwai fifiko, kuma dole ne ka yadda da wannan fifikon. To kuma wani tsari na Allah da yake rabo ne da Allah ya yi, za ka samu yanzu akwai abin da Alaramma yake da shi a nan gurin, duk taron nan ba mai shi. Yanzu wannan ƙur'anin da yake zubawa da wannan zaƙin muryar, ka gani a ce na yi ai ba zan iya ba, ko ba gaskiya ba? Ban san ko Alaramma Malam Abdulmumin ba. Kaga ai baiwa ce. To za ka samu kuma akwai wanda shi ko Fatiha inda zai karanta sai arama ya mai gyara. To amma kuma akwai wani abu da Allah ya mai na falala da daraja bai wa aramma ba. Shi yasa duk wanda kaga baya gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya masa, bai san Allah bane. Duk wanda ka gani a duniya Allah ya maka wani abu da bai ma wani ba. To shi yasa sai ya ma wasu arziki, ya ma wasu wadata. Wato kamar ba ku gane me nake son in ce ba. Wato idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka wasu ni'imomi sai ya hana ma wannan arzikin, to kar ka ɗauki wannan arzikin shine kaɗai ni'ima. Idan ya hana ma wannan dukiyar, to ya kuma maka wasu alkhairai da suka fi wannan dubu, waɗanda wanda yake da dukiyar ma bai da wannan abin. Kai kuma da Allah ya ba wa arziki na dukiya, Allah ya baka kuɗi, ya baka dukiya, ka sani fa dan ya baka kuɗi da dukiya bai fa baka komai na falala ba. Akwai dubunnan abubuwan da Allah ya hana maka kuma. Ai yanzu da yawan masu dukiya, malam, ba su da kwanciyar hankali, ko suna da shi da yawa? To da haka tsari ne na Allah, duk abin da Allah ya maka kar ya zama dalilin ɗagawa ko dalilin girman kai ko dalilin wulaƙanta mutane. Shi yasa wata aya alaramma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يقولوا عسى أن يكونوا
Ay yakunu. Asa ay yakunu khairan minhum wala nisa'un
عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kar wasu mutane su yi alfahari ko su yi zalunci ko su yi ɗagawa ala qaumin, akan wasu mutane. Kar don Allah ya ba wasu mutane falala ko ta dukiya ko ta mulki ko wani matsayi, sai su yi ma sauran da ba su da shi taƙama ko isa ko izgili. Allah sai ya ce asa ay yakunu khairan minhum, ta yi waɗannan da kuke wulaƙantawan sun fi ku alkhairi. Asa ay yakunu khairan minhum, Ta yiwu Allah ya ce sun fi ku alkhairi. Wallahi wani yaronka ne a shago, amma ya fi ka matsayi a gurin Allah, kai baka sani ba. Idan ka wulaƙanta shi, dukiyar ma sai ta shiga jarabawa, saboda kowa na da matsayin da Allah ya masa. Allah ya ce to kada dan kawayi gari da wani matsayi ka wulaƙanta wanda bai da shi, dan kana jin ka fi shi alkhairi. Wannan asa ɗin, ay yakunu khairan minhum, malaman tafsiri suna da tafsiri guda biyu akai. Fassara ta farko ita ce wadda na yi. Fassara ta biyu suka ce asa ay yakunu khairan minhum, ta yiwu a yau ne fa ka fi shi, amma ta yi gobe fa ya fi ka alkhairi. Idan ka ɗau halin da kake ciki a matsayin alkhairi, to an yadda kana da alkhairi a yanzu a yau, amma asa ay yakunu khairan minhum, akwai fa yiwuwar gobe da jibi kuma su fi ka alkhairi. Saboda ai yau ka sani, baka san gobe ba. Mutum nawa ne yau suna da dukiya, suna da lafiya, suna da rayuwa, suna da matsayi, ko da gari iwaye babu? Suna da yawa. To mu nan Karmu mun shiga gida mun rufe dukiya lafiya lau, mun shiga, kafin gari iwaye miliyoyi sun ƙone. Na san mutum guda da sama da miliyan 50 ya ƙone a shagon tsakanin awa 1 zuwa 2 da tashi kasuwa, ba miliyan 50. In wannan dukiyar tana daga cikin dalilin da ta sa kake wulaƙanta wanda ke ƙarƙashinka, to yanzu ba shi kenan ta zama tarihi ba. Muna da mai kuɗin da Alhaji Muntari Ɗanguru, duk wanda ke shiga kasuwar Karmu ya san shi, da tarewar shi a gidansa gaba ɗaya bai fi wata 2 zuwa 3, banda wanda yake ginawa a Gusau, banda kaza. Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ni dai har zuwa yanzu a cikin kasuwar ban san wani mutum da yake alkhairi duke shi kamar sa ba, amma kaga babu ruwan Allah. Ban sani ba, wallahi ban sani ba. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Dukiyar yau ta zama ta wasu, duk tarinta ba za ta amfane shi ba. Hadisi ne na Abu Zarr Gifari, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana wasu sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suka zo suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulallah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur. Ad-duthur yani al-malul kathir, yani an-nuqud. Suka ce, ya Rasulallah, ma'abota dukiya, masu kuɗi, mawadata sun tafi da alkhairi da ladaddaki masu yawa. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah. Yanzu in mun zo za mu yi sallah, da wanda yake da naira miliyan 1 account da wanda yake zero behind a decimal point, duk sahu ɗaya za a yi. Kaga babu bambanci. Wani ma wallahi ko da ya tsaya sahun sallah da kusa da wani mai miliyoyi, wallahi ko karya bai yi ba, kuma duk ladan ɗaya ne. To amma inda matsalar take, su waɗannan masu kuɗin na zamanin Annabi fa, ba na yau ba, su bayan an ƙare sallar kuma suna ciyar da dukiyar. Duk inda ai magana fi sabilillahi sai su ɗauko su bayar. Duk inda ai magana kuɗi sai su ciyar, su yi sallah tare da ku, su yi azumi tare da ku, su yi wato ainihin mene kuma aikin hajji. Dama ai sai da kuɗi malam, dama ai ba na yaku bayi ba ne, musamman yanzu aikin hajji a Najeriya naira miliyan 3 ne ba kaɗan, miliyan 2 ne da dubu 700 haka aka je bana.
A haka ma wasu sun biya miliyan 3 ma ba su samu zuwa ba. Kaga ashe sai manya. Dan yanzu ko kujerar Makka ka bani, ai zan ce ka taimaka ko rabin kuɗin ka bani, in je da ni da 'yan matata mu ci gaba da yi wa Annabi Muhammadu salati sallallahu alaihi wasallam. Suna yin sallah tare da su, suna yin azumi tare da su, kuma za su ɗau dukiyarsu su yi ciyarwa. To yanzu waɗannan sahabbai da suka kawo ƙorafi, su ba hassada ta sa su kawo ƙorafi ba jama'a. Matsalar shine za a wuce su wajen aikin lada. Su abin da ba sa so shine a wuce su wajen alkhairi, za a wuce su wajen neman aljanna. Ya za a yi yanzu Annabi ko dai a roƙa musu samu kuɗi, ko kuma ba su wata ibada da za su yi kankan kan da waɗancan masu dukiyar, don su ma su samu wannan matsayin da kowa yake so ya samu. Kaga bambancin masu kuɗinmu da na yau. Su masu kuɗinmu na yau, sallar ma wani in yayi kuɗin to kun daina ganin shi a jam'i kenan, kun daina ganin shi a jam'i. Wannan ba hasada ba ce, domin ya halatta. Annabi ya ce la hasada illa sunatayn, ba a hasada idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sai guri guda nawa? Guda biyu. Guri na farko Annabi ya ce rajulun atahu Allahu ilma, mutum ne da Allah ya bashi ilimi, yana karatu yana karantarwa, sai ka ji abin ya birge ka, ya baka sha'awa, ka ce ina ma ni ma in zama kamar alarammawa ne, ko ɗana ya zama kamar wane. Wannan kaga ai yayi kama da hasada ko? Amma ba hasada ba ne, ya halatta. Ko kuma mutumin da Allah ya bashi kuɗi yana ciyarwa, da an yi maganar fanka ta lalace kafin a ankara ya siyo sabuwa, da an yi maganar suwa ne ya kasa biyan wa yaran shi kuɗin makaranta, sai ka ji ya je ya biya, da an yi maganar wasu marayu sai ka ji ya ɗauki nauyinsu. Sai ka ina ma a ce kai ne da wannan dukiyar, kai ma ka taimaka wa al'umma, mutane su ci ƙarƙashinka, mutane su sa ƙarƙashinka, mutane su rayu ƙarƙashinka. To waɗannan sahabbai sai suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su wasu azkar da za su riƙa yi a matsayin mamadin wannan dukiyar da ba su da ita. Annabi ya ba su wasu ayyuka, Annabi ya karantar da su, yace Annabi ya ce da su, kun ga alhamdulillahi sadaqatu, Allahu akbar sadaqa, la ilaha illallah sadaqa, subhanallah sadaka. Ta kai har ta kai Annabi ya ce da su al'amru bil ma'rufi sadaka. Idan ka yi umarni ma da abu mai kyau, ka ji wani abu mai kyau ka zo kai umarni, daidai yake da mutumin da ya ɗau miliyan 1 bayar sadaka. Wani bai iya wa'azi ba, Annabi ya ce wa fi bud'i ahadukum sadaqa. Annabi ya ce idan kana da mata, ka je ka taɓa hannunta, ko ka taɓa wuyanta, ko ka taɓa gashin kanta, ko ka shafa ta, ko ka gaya mata magana mai kyau ma, Annabi ya ce shi ma sadaka ne. Kaga gara basa ta yawa jama'a. Eh, ka san aka ce buɗe ahadukum, wani abin da yake ɗauka fa wai sai an yi abin nan. A'a, ka gaya wa matarka ma magana mai kyau sadaka ce. Daidai yake da wanda ya zo ya ɗau miliyan 1 bayar. In ka je ka kalli matarka ka ce my princess, ta ce na'am, I love you, ta ji daɗi, to ka yi sadaka da miliyan 1. Alhaji, duk girman ka riƙa gaya mata kalmomin soyayya, sadaka ne. Ah, sahabbai ma har abin ya ba su mamaki, suka ce a ya'ti ahaduna shahawatuhu wa yakunu alaihi ajrun. Suka ce ya Rasulullahi, matan mutum kuma, mutum ya kula matan shi, ya kula ta, ya taba ta, yi kaza, ya ji daɗi, kuma ya kasance yana da lada. Annabi ya ce ƙwarai kuwa, ku ban labari, inda matar banza ce ya je ya magana da ita fa, akwai zunubi a tare da shi? Suka ce akwai zunubi. Annabi ce to in yi da matar shi ta aure akwai lada, sadaka ne. Ai shi yasa malam, in baka yi aure ba ka yi asarar duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai an tafi an baka. Babu wani business, babu wata harkar kasuwanci malam da take kawo kuɗi Irin aure. Ba wata harka da take kawo lada a riƙa bubbugo maka shi ba yankewa irin aure malam. Idan ka fito kasuwa malam, ka barta a gida, zaman da take kawai a gidan don kai har ka dawo ana rubuta maka lada ne. Saboda ka ɗauko 'yar gidan wasu ka ije ta a gidanka, ka rufa mata asiri, ka mutunta ta, ka karrama ta. Amma wani gashi ne yana da kuɗin, ya bar 'ya'yan mutane suna ta yawo a kwararo. Zamanta kawai a gida ana rubuta maka lada ne. Ta ci abincin gidanka lada, ta sha ruwan gidanka lada, ta sa suturarka lada. To don Allah, akwai wani goro da zai samu wannan ladan? Babu. Wai jama'a, an fahimta kuwa? Shi yasa tazaran mai mata da mara mata, Malam Nura, ka ji da kyau, kamar tazarar sama da ƙasa ne. Allah rama, ban san ko ka gane ba. Tazarar ta yi sama da ƙasa, ba ta inda za su zama wai wai abokanan juna. Ka san za a ce wai mai mata ɗaya aminin goro, in ji wa? In ji Bahaushe ko? Amma ba aminai ba ne. Annabi sai ya karanta da su waɗannan abubuwa, sai hankalinsu ya ɗan kwanta. Tunda yanzu ba su da kuɗi, suna da mata. Kai kuma yanzu kila ba kuɗin, ba mata, ba komai. Kaga bala'in ya ma yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mafita. Sai hankalinsu ya ɗan kwanta. To wannan karatun, wannan darasin, annabi ya yi shi ne tsakanin shi da talakawan sahabbai. Shikenan malam, sai masu kuɗin nan suka ji. Ah, na ji, sai suka ji waɗannan talakawan suna subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kai, da suka ji su ma sai suka kama yi. Da haka kowane mai kuɗi idan ya yi sallah sai ya tsaya sai ya yi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Su ma suka riƙe azkar, sun riƙe wuta. Shi yasa malam, ai annabi kun san an yi tafiyar Isra'i da Mi'raji da shi ko? A wannan tafiyar duk ba abin da bai leko ba. Daga cin abin da annabi ya leko, ya leko wuta, ya leko aljanna. Da annabi ya shiga wuta ya fito, ba abin da ya gani ya bata mai rai, ya ji damuwa, ya zama mai damuwa irin da annabi ya ga talaka a wuta. Talaka a wuta malam. Shi na'am, ko hadari ne jama'a? To ya za a yi? Shi bai ji daɗin duniyar ba, bai kuma tsaya ya bauta wa Allah ba. Ka san za ka samu talaka da girman kai. Ka za ka ce girman kai, ba gane me ake nufi ba fa. In ba girman kai ba, ka gama sallah ka kasa tsayawa ka yi azkar, girman kai ne. Ka kasa tsayawa ka yi azkar. Za ka samu talakan da yana cikin talauci tun da yake a rayuwar shi bai taɓa riƙe 100,000 ba, amma tun daga Ramadan har wani Ramadan bai sanya azumin Litinin da Alhamis ba. Ku duba ku gani jama'a, bai sanya ya azumi na nafila ba ya nemi lahirarsa. Za ka samu wani talakan tun da yake bai taɓa riƙe naira 100,000 ba, amma har zuwa yanzu tun daga Ramadan bai sanya tashi cikin dare ya yi raka'a biyu nafila in nemi lahirar shi da wannan nafila biyun ba, bai sani ba. Ai wannan shine girman kan. Annabi ya ga talaka a wuta. Allah ka raba mu da zama talakan wuta. Kai ba a hau mota da kai a nan ba, kai ba a wuri mata jajaye da kai a nan ba, kuma baka samu aljanna ba. Ga matsalar ta yi yawa. Na faɗa kwanaki, ni na san estate estate ɗin da na zagaya. Irin yau Litinin baka zuwa ma kai musu karatu ran Litinin. Kun san dalili? Saboda duk azumi suke yi. Estate ba sa wani program ranar Monday ko ranar Alhamis, saboda sun ɗau wannan sunnar ta manzon Allah ta yin azumi. Da haka idan an yi sallah suna tsayawa su sha ruwa ne, ba sauraron karatu ba. Kowa zai koma ne sha ruwa da iyalinsa. Kai kuma kana nan baka da ko 100,000, kuma ba a azumin nafila da kai, ka nemi lahirar ka tunda duniyar ta ki samuwa.
Sai ka gansu sun wuce da mahaukaciyar mota, ka ce ka gansu can azzalumai, ku ci a nan ma ci a can. Malam, muna karantar da yara, ba za ka gane waɗannan manyan manyan masu hawa manyan motocin nan sun mana illa ba sai ka je karantar da 'ya'yansu. Sai ka ga yaro, malam, kana mai larabci yana amsa maka, amma ga yaran talaka nan 500 na islamiyya ba sa iya biya. Sai ka je ka yi larabci da yaro, ka yi turanci da yaro, ka ga yaro gashi nan lubu-lubu kamar ka taɓa shi jini ya fito, baban shi kuma komai bai iya ba. Sun yadda malam su kashe wa yaran su kuɗi su karatun addini. Mu ko muna nan bala'i ya mana yawa da ƙin junanmu da zage-zage a tsakaninmu. Shi yasa idan ba mu tsaya mun inganta malamanmu ba da alarammominmu ba, duk za su koma yi musu aiki su ƙyale sauran talakawa da jahilci da 'ya'yansu. Da ka je su baka ₦100,000 a wata, ga abinci kila, ga gurin za ka sauke iyalanka, kuma yaransu babu wahala, ba su da matsalar taurin kai, da ka faɗa za su ji. Yanzu duk wannan rashin karatun da ake yi, suna nan sun killace yaran suna musu karatu. Yaro sai ya taso boko kuma yana da malamin da zai mai lesson, sai ya taso islamiyya kuma yana da malamin hadda Qur'ani na lesson. Duk haka suke, kuma su kake ta zagi kullum. Wallahi sai mun tashi tsaye. Waɗannan sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, masu kuɗin nan su ma sun kama waɗannan addu'o'i. Annabi sai ce, to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce zalika fadlullahi, wannan falala ce ta Allah. Idan Allah ya baka kuɗi, ya baka dukiya, to falala ce ta Allah, yu'tihi man yasha. Allah yana bayar da ita ne man yasha'u, ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadli azim. Allah kuma shine ma'abocin falala mai girma. To kira a nan ga duk wanda Allah ya bashi arziki na wadata ko dukiya, yayi amfani da ita kafin lokacin ta ƙare ko shi ya ƙare. Musulunci a yau ya samu tawaya ƙwarai na ƙarancin ba da gudunmawa da tallafi wa al'umma. Wallahi sai mun tashi tsaye. Kuna ganin wannan ta zagi annabi, yar Sokoto ɗin nan, Deborah a Sokoto kai, iyayenta fa fasto ne guda ya sa a ɗauko su a jirgi ya ba su estate guda, ƙannanta da sauransu aka ɗau nauyin karatunsu a waje, banda miliyon kuɗin da aka tara musu. Amma mu yau ka kalli malamanmu a ciki, ka kalli al'ummarmu, halin da arewanmu take ciki fa. Har yau fa a Najeriya mu ne majority, kuɗin yana ɓangarenmu ne, kuɗin yana hannunmu ne. Har yau, har yau ba a fi mu wasu kuɗi ba, har yau ba a fi mu arziki ba, amma kuma fa har yau al'ummar mu ce cikin wayyo Allah. Ba haka ba ne? To me yasa? Ƙarancin taimakawa al'ummar mu. Kowa ya kuɗin shi nasa ne. Har yau mu ne da masu kuɗin Afirka a cikin mu suke, amma kuma mu muka fi kowa talauci, mu muka fi kowa shan wahala. Da shugabannin namu da masu kuɗin namu dukka kowa kanshi ya sani, kowa kanshi ya sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Kasancewar akwai hadari, za mu takaita a nan. Lakcar kun gani da ta kasance, ban san ko an fahimci wani abu ba. Akwai gajiya ƙwarai. Na gaya muku an yi zirga-zirga tun safe na fito daga wani guri na tsaya nan da ya yi wannan karatun, yan uwa suka same ni a nan. Yan uwa, abin da mafaɗa na daidai Allah ya ba mu lada a cikinsa, wannan mi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai saƙo ɗaya zuwa biyu da zan saki kafin mu rufe. Duk in na zo guri irin wannan da yake tara al'umman mu majority daga waje, daga arewacin ƙasa, mukan jan hankali da kuma jan kunne sosai akan halin da ƙasar mu take ciki.
Da kuma halin da al'ummarmu take ciki. Jan hankalin nan ko shine akan abin da ya shafi al'amari na zaɓe. Majoritin mutane, na san a nan masallacin ma sai an samu, sun riga sun katse cewa ma wasu ba za su ƙara yin zaɓe ba. Don Allah, akwai masu ra'ayin nan ko babu? Kaga sun mafi yawa jama'a. Kiran da muke yi, a yi haƙuri, kuskure ne idan ka ce ba za ka yi zaɓe ba, kamar ka kuma taimakawa halin da muke ciki a ci gaba da tafiya a haka. Kuma kai ka san halin da al'umma take ciki. Duk yadda kake jin an kyautata zato, an yi kaza, an yi kaza, ga matsalolin da a samu, a yi haƙuri a fito. Tun da ba mu da wata hanya da za mu canza halin da muke ciki in ba ta wannan hanyar ta ƙuri'a ba, ba mu da wata hanya da za mu nemo wa kanmu mafita in ba wannan hanyar ba, to mu zo mu yi, sai mu yi addu'a, mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana canji. Musamman yanzu halin da aka ɗauko da matakin da a ɗauko, in fa ba an daure an zo an daure an fito an yi zaɓen nan ba, Allah kaɗai san halin da al'umma za ta shiga ciki. Ta haka masu ra'ayin ba za su fita zaɓe ba su yi haƙuri. Al'ummarmu na arewacin ƙasarmu suna da buƙatar ƙuri'arka. Ka fito, wanda ya zalunce su, ka yi amfani da ƙuri'arka ka kayar da shi. Waɗanda suka sa al'ummarmu cikin halin da suke ciki na kashe-kashe da rashin zaman lafiya. Wallahi malam, na hawo wani ɗan keke NAPEP, za mu je wani karatu, sai da na zubar da hawaye. Ya ce min shi wallahi ya baro garin su kenan har abada. Na ce ya aka yi, mai faru? Ya ce suna gona suka ji harbe-harbe, sun kai su 20 da wani abu suna aiki. Ice da suka daga wannan gurin da suka tarwatse har yau, har yau bai ƙara haɗuwa da kowa ba. An tashi garin nasu, an ƙona gonakin, an tashi kowa. Ya ce ya kai wata 2 zuwa 3 bai ƙara waya da wani ɗan garin ba, garin an ƙona shi. Sai dai daga baya su ji mutum ɗaya can, su ji mutum ɗaya can. Har yanzu da ake magana garin ba a koma ba. Kuma kuna gani har yanzu abin bai dame su ba. To tun da ba mu da wata hanya sai wannan, haka za mu yi haƙuri. Je mun yi wani karatu, Annabi bai yadda al'umma ta zauna babu shugabanci ba. Mutum uku a musulunci in za su yi tafiya, Annabi ya ce wajibi wajibi ne su tsayar da shugaba a cikinsu. To don haka jama'a, a yi haƙuri, a fito, ka zaɓi ra'ayinka. Kuma ba za mu ce maka ka zaɓi wani dole ba, sai dai ka kalli halin da al'umma suke ciki, wa kake kyautata ma zato a bisa yaƙini, sai ka dankwala mai, ka roƙi taimakon Allah, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Wa bi hadal qadri kifaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Malam Usman Hamza Albayan da kuma Aramma Sadiku Suleiman. Muna roƙon Allah, Allah saka musu da alkhairi. Wannan zumunci da ya kullu tsakaninmu da su na zuwa a yi mana darasi ko a yi mana karatu, to muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon ɗorewa da hakan. Allah ba mu ikon ɗorewa akan hakan. Allah ba mu ikon ƙoƙarin gayyato su don su ci gaba da mana wannan karance-karance ko wannan lakcoci masu albarka. Su kuma Allah ka ba su ikon ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa idan an kira su za su zo don su amfana da al'umma, don su karantar da al'umma. Muna roƙon Allah, Allah saka musu da gidan aljanna. Waɗanda suka zo tare da su, muna roƙon Allah, Allah shi biya su, yi musu sakayya da gidan aljanna. Kuma malam bai wuce sati ɗaya ba da ya angwance, ya na tare da matan shi, yasa ga yana ɗan cikin karatu yana ɗan wasu raddi da haka haka. To muna roƙon Allah, Allah ya ƙara sanya musu albarka a cikin hadda kai arama, hadda kai ya muka raddi. To muna roƙon Allah, Allah sanya mu auren su albarka.
Allah kuma ya ba su zuriya tayyiba. Amma a nan gurin, 'yan uwa, ga bayanin da malam ya yi na fitar da dukiya don a taimaki addini, tsakani da Allah muna da rauni. Kuma a wata aya da Allah ya faɗa a cikin Suratul Anfal yake cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kaga waɗanda suke kafirai suna cire dukiyarsu su ciyar don su toshe hanyar Allah. Duk wani abu wanda zai kai zuwa ga addinin Allah ya ci gaba, to su suna ciyar da dukiyarsu don su hana addinin Allah ya ci gaba. Allah ya ce fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. To wannan ayar kaga yana nuna cewa kafirai suna ƙoƙari wajen ganin cewa ya za a yi su cire dukiyarsu su ciyar don su tabbatar da manufarsu, don kuma su ga sun roshe addinin Musulunci. To ya kamata mu ne ya fi muhimmanci wanda muke da tabbas a ce mun cire dukiyarmu don mu taimaka ma addinin Allah. Don haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, duk abin da za a yi na abin da ya shafi addini, to mutum ya ciyar. Kuma ga bayanin da malam yi, in ma baka yi ba fa, ba abin da zai hana addini ya ci gaba, babu abin da zai hana. Kuma wannan ne sai ka ga wane ya koma yana zage-zage, ai ji su wanan nan kaza, musamman game da malamai. Akwai wani nasiha da na taɓa yi game da malamai. Za ka zo ka ta zagin malam wane, ka ta zagin malam wane, dan yayi kaza, dan yayi kaza. A lokacin da ya kamata kai kaki, sai Allah ya zo ya hore musu, kuma suka zo suna yin wani abun. In ka gansu da wata mota, sai ka ga adawa ta zo, a yi ta zage-zage, yan duniya ne da sauransu, wanda wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma ku kalli wannan kayan aiki da wa'annan bayan Allah suka zo da su. Kayan aiki ne fa wa'anda suka cire daga kuɗinsu suka saya, kuɗinsu suka cire suka saya. To yau mu a wannan anguwa tamu, Kado Fish Market ko Kado Life Camp, muna iya wannan ƙoƙarin don mu ga mun mallaki irin wannan kayan aikin? Muna da Malam Bukhari da yake gabatar da karatu duran Asabar na Riyadus Salihin. Yanzu ya kamata live a ce ana ɗaukan shi, ta yanda yana gamawa sai dai ka gan shi a media. In ma ranar baka samu dama attending karatun ba, za ka kalle shi a Facebook ko ka kalle shi a wata kafofin yaɗa labarai, kafofin abin nan, social media ɗin nan. Amma ba mu da wannan, wanda wa ya hana mu mu yi? Mu muka ki da kanmu, ba wanda ya hana mu. To wannan ya kamata is a great challenge game da a kanmu cewa mu tashi mu irin wannan. Kuma wallahi in ba mu yi ba, kamar yadda Allah yake gaya masa habbai ma, yake cewa in ba ku yi abin da ya dace ba, Allah zai kawo wasu su yi. Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin, zuwa ƙarshe. Da haka in ba kai ba, Allah zai kawo waɗanda za su yi. Idan kuma suka yi, sai kaga wata wakila, sai kaga irin adawan nan da jin haushi na ya zo yana biyowa baya. Da haka ka tsaya kai amfani da damar da Allah ya baka dan kaga ka taimaka ma addinin Allah ya ci gaba. In ko baka yi ba, Allah subhanahu wataala mai iko ne akan ya kawo waɗansu waɗanda za su yi, waɗanda ko ba sa tsoron komai, za su taimaki addinin Allah din ya ci gaba. Muna roƙon Allah ba mu ikon taimakon addini dukkan abin da ya wadata mu da shi. Muna roƙon Allah ba mu ikon taimakon addini da kuɗinmu, da iliminmu, da ƙarfinmu, da komai namu, da wayonmu, da dabaranmu, da duk wani abu da Allah ya hore mana. Ya Allah, ka ba mu ikon taimakon addinin nan. Ya Allah, ka tabbatar da digadiganmu wajen kulawa da addinin Musulunci da ba shi gudunmuwa har zuwa ranar da za ka karɓi rayukanmu. Abin da zan tsaya na ƙarshe a kai shine ku kalli irin yadda Allah ya ba mu waɗansu daga cikin malamai. Yanzu misali, irin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko irin a Sheikh Jafar Mahmud Adam, ko irin Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, duk wa'annan dai irin cikin wa'anda sun rigaye mu gidan gaskiya, Allah musu wafati. Wa'annan bayan Allah ba wai ƙashin da'awar su tsaya su ilmantar da mutane ba, dukiyarsu suna cirewa don su yi ma addinin Allah aiki. To kai me kai? Kai Allah ya kamar bayanin da malam ya kawo, Allah ya sa kai baka da ilimin. To tunda baka da ilimin, ko ba za ka iya wa'azi ba misali, wajen cire ta don kai ma addinin Allah aiki. Domin mutuwa za ta zo ta ɗauke ka. Idan ta zo ta ɗauke ka, wannan dukiyar da kake gani raba mutane za a yi. Wa'annan dukiyar da an raba ta, kila Allah sai ya haɗa ka da 'yan iskan 'ya'ya su ɗauke ta su ta tsiya da ita, su yi duk abin da suka ga dama. Wannan kuma abin sai Allah ya tambaye ka akan ta, kuma Allah zai sa ta zame maka azaba. Don haka ya kamata duk abin da Allah ya ba mutum ya yi amfani da shi, musamman matasa. Ina kira gare mu, wa'annan bayan Allah kuna gani, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne duka, kuma wannan kayan aikin da kuka gani suke da su, suka sa a cikin kuɗinsu suka yi wannan har suka mallaki irin wannan abubuwan. To da haka muna kira mu ma mu samu mu mallaki irin wannan, ta yanda za ya zama duk abin da ya shafi addini mu ma mun shiga cikin wannan ci gaban, ta yanda za mu riƙa yaɗa manufofinmu da addininmu ta hanyar irin wannan abubuwan. Amma muka zauna a haka kara zube, to kaga ya nuna ba mu da ci gaba, babu ma har abin nan bature ke cewa civilization ko.
Duka ga bamu da shi. To da haka ya kamata mu mai da himma wajen abin da ya shafi addinin Musulunci. Allah ka ba mu ikon taimakon addinin Musulunci. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Kwamitin masallaci suna godiya, kuma muna godiya. Allah saka muku da alkhairi. Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Allah kuma ya ba mu ikon mu ma kai muku ziyara daga inda a inda kuke din. Kuma wato muna addu'a kuma ga kwamitin masallacin da suke ta ƙoƙari dare da rana wajen ganin cewa sun taimaka ma addinin Allah. Wannan masallaci ya kawo inda ya kai, wallahi sun zajirce. Malam Faruk, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Alhaji Ali, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Sauran yan uwa waɗanda suke cikin wannan kwamitin da ma waɗanda ba su ciki, waɗanda suke ba da gudunmuwa, duk muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ɗora ku akan wannan ƙoƙari da kuke yi. Su malam Labaran, su Malam Tahir da sauransu, duk muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah shi biya, Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa.